Ce Amurka tana nasara a wannan yaƙin, ta wargaza sojojin ƙasa, ta wargaza sojojin sama, ta wargaza sojojin ruwan Iran duka. Me dalilin da yasa har yanzu Strait of Hormuz bai buɗu ba? Ɗaya. Na biyu, me dalilin da yasa yanzu Amurka ta cire sanction ma Iran na kwana 30? Shekara 47 bata taɓa cire ma Iran sanction ba, sai yanzu ta cire mata na kwana 30, baccin sanction da ta cire ma Rasha fa. Amma still kana zuwa ka bibiye su BBC da su Fox News, ka dawo ka ce mana ana wargaza Iran, Amurka suna nasara, Iran ta jangwalo ma kanta. Like, har yanzu baka gaji ba? Wato an ce wai rashin sani ya fi dare duhu. Wannan gaskiya ne. Allah ya samu dace.
To jama'a, ga labarin ɗumi sa. Ƙasar Iran ta yi lugudan wuta a sansanin sojin Amurka haɗin gwiwa da na Birtaniya a yau yau ɗin nan. Jama'a, Donald Trump da safiyar yau fa ya ba da sanarwar cewar yana gab da kawo ƙarshen yaƙin Iran saboda yana ganin cewar an fi ƙarfinsa. Wato jama'a, ya koda magani ba daɗi. A halin da ake ciki fa yanzu Amurka tana son fita daga yaƙi, ta shiga iya wuya ta kasa fitowa. Yanzu haka Iran fa wannan makamai masu linzamin da ta lugude a sansanin sojin Amurka da haɗin gwiwar na Birtaniya nan. Su fa gani suke yi, wato a halin da ake ciki fa manya-manyan ƙasashe guda bakwai ɗin nan wanda suke ganin super power G7 suke ko menene, yau a wannan karan Iran ta nuna musu cewar fa babu wata ƙasa da tafi ƙarfinta, kawai ƙyale suke duk da bata cikin bakwan. Inna lillahi wa inna raji'un. Jama'a, gaskiyar magana mu gode wa Allah mu musulman duniya. Lokacin da aka fara yaƙin nan muna ganin cewar kamar Amurka ta fi ƙarfin Iran, kaza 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 kaza, amma a cikin azumin Ramadana muka roƙi Allah muka ce yadda ya ba sahabban a manzala sallallahu alaihi lokacin da aka yi Badar, su ma Ubangiji Allah ka ara musu, Allah ka ba su wannan ƙarfin wajen turmushe maƙiya Allah, kuma Allah ya amsa. Iya wannan kaɗai musulmi ya kamata ya gane cewar Allah yana tare da shi. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban ƙasar Amerika ya koka, ya ce wai da China da Rasha suna ba Iran wasu taimako wanda yake wai to him is useless. Meanwhile, yadda ya ci gaba da koka, sai Rasha ta fito ta ce idan Trump yana son su bar ba Iran locations da sauransu na yaƙin America yake, to su tabbata cewa su ma sun babba Ukraine taimako na military equipment da sauransu da me da menene. So kun ga ya zama tit for tat kenan. So Rasha ba ta tsoron America, China ba ta tsoron su, kuma za a zo a kai wurin in Allah ya yarda. So saboda haka muna taya Iran addu'an Allah ya ci gaba da bata nasara. Gada ku manta fa, suna can suna ɗiban gwali-gwalin su a ƙasar mamayawa, ƙasar Yahudawa. Suna nan huwa tana ci da wuta, ƙara tarwacewa kawai take yi. Wanda yake America ta rasa yadda za ta yi ma, tunanin take fa ita in abin ga yaki ci yaki ma za ta iya janyewa. Yayin da ma wani wasu masana yaki suke gaya ma ƙasar Yahudawa ya kamata ta nemi haɗin kan wasu ƙasashe, ta nemi taimakon su, saboda ta lura kamar America ba ta iya ba ta kariya. Kaga wa'adi yayi kenan da yardan Ubangiji. Saboda haka Allah ya taimaka, Allah ya ci gaba da ba Iran nasara. Nagode.
Jama'a, dole kan wannan ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse muku da Allah, gumu te gumu, wahala te wahala. Jama'a, ku duba ku gani ba. Ƙasar Amurka ce fa yau ta cire takunkumin da ya shekara 40 da wani abu. Ba fa Iran ce ta nema a cire mata takunkumin ba. Sun cire wa Iran takunkumin wannan man fetur. Yanzu Iran tana da dama ta kai manta kowace irin kasuwa a duniya. Ya kusa wannan duk menene? To she baki ne ba. Duk akan a samu a lallaba Iran ta buɗe mashigar Hormuz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka ce ku da shegu ne. Yanzu haka Donald Trump zai zo ya kalli idanun duniya ya ce wai ya yi nasara akan yaƙin Iran? Ai ko aljani ya shafa ya shafa ya shafa ya san cewar billahi allazi la ilaha illa huwa Iran ta nasara akan ƙasar Amurka. Kai jama'a. Wato shi Allah daman ba yadda bai iya harkarsa ba. Duk wanda yake jin shi shege ne, Allah yana nan a madakata yana jiransa. Wuyarta dama ya taɓo wanda ya ƙarfinsa, ya taɓo wanda Allah ke so. To yau da ya gashi ƙasar Amurka mun ga gwiwoyinta a ƙasa, mun ga ta sun koyar da kai, ita da take son ta sun koyar da kan Iran ta taka. Yau gashi Iran Amurka ta sunkuyar da kanta tana takata. Kuma sannan kun san wani abu mamaki? A cikin yancin da Iran ta samo wa kanta, ta samo wa sauran ƙasashen duniya, shine wannan mashigar Hormuz Iran ta yadda ba za ta buɗe, amma za ta yanka karɓar kuɗin fito akalla kimanin dala miliyan 2 kowanne jirgi in zai wuce. Inna lillahi wa inna raji'un. Wato jama'a, gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, dan wallahi duk wata samfuri ta nasara da Allah yake ba dan adam, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ba Iran. Kuma al'ummar musulman duniya ne da suka yi ca, ba 'yan Izala, ba 'yan kaza, ba 'yan kaza, haka suka yi ca, suka tsaya tsayin daka wajen ta 'yan uwansu addu'a. Kuma gashi Allah ya ba su rinjaye akan wayannan Amurkawa barayin banza, barayin wofi da Isra'ila. Yanzu dai gashi Allah ya kawo ƙarshen wayannan mutane, sun koya kai, Iran tana tattaka su. Wannan sai dai mu ce alhamdulillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu. So akwai wani ministan ƙasashen waje na ƙasan Saudiya ya hito ya ƙara jaddada cewa wai ƙasar Iran ƙasar 'yan ta'adda ne. Amma sai na ga Iran bata taɓa zuwa ta je ta shiga wani ƙasa ta yi ɓanna ba, amma mutanen da yake alaka da su sun shiga ƙasashe da dama, sun kashe shugaban ƙasa, sun yi garkuwa da shugaban ƙasa, sun tada ruwa, sun ce ba a kai a wuri kaza, babu a kai wuri kaza, sun ɗauki ƙungiyar 'yan ta'adda sun dunga ba su kuɗi, suna sponsoring nasu, suna yin ta'addanci da sauransu. To da su da wayannan ƙasashen da ka ɗauka abun abutaka, wani waye ɗan ta'adda? A jiya Sallah wani babban malami a ƙasar Iran ya yi magana kan cewa ba za su daina wannan yaƙin ba sai sun tabbata cewa gaba ɗaya military bases, sansanin sojojin ƙasar America da ke yankin Larabawa, ya fita, sun tarwatsa shi, sun gudu sun bar yankin su, saboda su ne shaidanun da suke hada su waɗa da 'yan uwansu. Sannan ƙasar mamaya ta yi maganan kan cewa ya kamata a ce al'umman duniya su taru, ƙasashe su taru su tarwatsa Iran, saboda Iran ta zama musu matsala. Su kuma ba su taɓa duban sun zama ƙasar Laraba matsala ba da ƙasar Amerika karan kanta. Yayin da kake kiran wani wai ya zo a taru a halaka wani, wannan maganan shine wanda muke yi akan wa'annan ƙasar mamayan. Haka suke, ba su da imani ko kaɗan a rayuwarsu. Iran kuma ta tabbata cewa production na missiles ɗin tafa yana nan, ba washi, ba gudu, ba ja da baya. Ta ce sai ta ga abin da ya banya mabuzu naɗi. Ɗazu-ɗazu ba da daɗewa ba, jirage yaƙi na ƙasar Iran suna kan hanyar zuwa su tarwatsa sansani na sojojin Amerika da sauransu wayanda aka tara yanzu hakan ga a nan gefen Saudi Arabia. Jama'a, wannan abun yana escalating yadda da kuke zato. Wannan abun yana escalating yadda da kuke zato. Kun ga abun da Bibi da Oga Sanction, Oga Tariff suka jawo ma al'umman duniya, amma wasu musulmai sai ga suna ganin lahin Iran. Ya za a yi ka jehe ni, ka buge ni, ka kashe dan wana, in ce na kama ka muna faɗa, kuma a ce wai ni ne ake ganin laifi, saboda tsabagen zama munafukai wayanda ba su da kishi kan gaskiya. Yin haka ba hali ba ne na addinin Musulunci. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ya ci gaba da ba Iran nasara, ya ɗagwara ta bisa kan maƙiyanta. Allah ka sa mu ci gaba da jin daɗi. Allah kana ba Iran nasara, ya sa wayannan mutanen su dunga ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu kuma mu dunga ganin su yadda suke son su ga mu. Amin. Ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo in ba ku labarin wani abun dariya. Akwai wani mutumi ɗan America ne, yana Twitter kuma an san shi, da ya rubuta cewa ya karanta report. Yanzu maganan gani nake gaya muku, sojojin America sukan sha wiwi su dunga juyayi launani hakan ga in an je gwaji wanda ake gwada a ce za a tura Middle East, sai kawai a kore su saboda gada su je Middle East. So ƙasashen Larabawa, yankin Iran ya zama wurin binne su kenan, yayin da Iran ta halba intercontinental ballistic missile ta yi hitting Diego Garcia, wanda ta tarwatsa jirgi da ke wannan wuraren, jiragen da ke wannan wuraren, wanda yake nuna cewa missiles na Iran bai da adadin nisan inda zai je. Zai iya zuwa Europe, zai iya zuwa Ingila, zai iya zuwa America. So duk abin da suke tunani ga Iran ya wuce sanin, ya wuce tunaninsu. So Allah ya ci gaba da ba Iran nasara.
Allah mun gode maka. Wai soja yana shan wiwi don kada a tura shi. Allah mun gode maka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon makami yanzu haka. Sunan makamin Khorramshahr 4, wanda yake yana reaching ɓangaren Ingila, kuna ji ko? America, France da European Union, wanda yake ta ba duniya mamaki, ba su taɓa ɗaukan tana da makamin da zai yi reaching wannan wurin ba yanzu haka. Sannan ƙungiyar, sorry, sojojin juyin juya hali na ƙasar Musulunci sun ce sun yi launching Wave 74 Promise 4 missiles. Abubuwa suna ta faruwa, na rantse da Allah da yi ni. Kuna ji fa? So yanzu a dukan alama abubuwa sun wuce tunanin mutane. Sannan Channel 12 na ƙasar mamaya ya fito ya faɗi cewa magana da nake gaya muku ɗazu-ɗazu ba daɗewa ba, air defense na ƙasar Iran ya halbo jirgin sama na yaƙi na ƙasar Israel wanda yake F-16 ne, F-16, wanda yake na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ba duniya mamaki. Maganan da nake gaya muku. Sannan sojojin juyin juya hali sun fito sun ba da stark warning, sun gargaɗi civilians, ma'ana farar hula da ke United Arab Emirates, da su gaggauta barin yankin Ras Al Khaimah, su gaggauta barin Ras Al Khaimah domin za su kai wasu munayen hare-hare wanda yake ba taɓa ganin irin shi ba. Za su yi amfani da sabbin makamai. Sun ce dai watan azumi ya riga ya wuce, yanzu babu ɗaga kafa, ba ɗaga makiya kafa da waɗanda suka haɗa kai da makiya don su cutar da Iran. Jama'a, albishirinku kuma, sojojin juyin juya hali na ƙasar Iran sun tabbata cewa daga jiya zuwa yau sun yi nasarar kashe sojoji IDF kenan na ƙasar mamaya kimanin 167. Wanga waɗanda suka iya ganewa kenan. Akwai wanda za su biyo baya, akwai wanda yake an ɓoye su. Kun fahimta ko? Sannan figures ɗin ba dole dole ya je daidai. Ɓanna duk inda kaga an faɗi hakan ga, to ɓannan da aka ya wuce tunanin mutum. Magana ga da nake gaya muku. So ƙasar Oga sanction, ko in ce Oga Tariff, ya je yana ta surutu cewa sojojin shi yanzu haka da ya fara tura sun je sun yi hijacking Kharg Island ɗin nan, inda man mai da sauransu na ƙasar Iran yake. Yayin da aka hango a jiya kuma sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci sun yi suna sallah a wurin. Wurin nan ya zama the Strait of Hormuz of no return. Duk wani soja ko jirgi da ya wuto wurin nan wanda ba a ba dama ya wuto ba, ya gama yawo. Duk abin da kuka suna haɗi wani marine kaza wane ne, duk surutan banza ne. In sun isa su je. In ba ku manta ba, me ya kori Abraham Lincoln da sauransu manyan jiragen su da jiragen su da jiragen ruwa da suka gudu suka bar yankin, suka koma kusan 3000, 4000 kilometers daga wannan ruwan? Sannan bari gaya muku wani abu guda. Yanzu ga France, UK, EU, America, dukansu ba inda missile ɗin Iran ba zai kai ba. Shi yasa ce ta shirya, ta ce ta shirya ma wanga abun. Ita bata kyata waɗanga ba illa ma sha Allah. Ba ta neman sulhu da America. Kun ji kenan. Saboda haka al'umma musulmai, wane ne ya isa ya haka, ya yi faɗa da so-called superpower kusan mutum biyu, duk da suna samun taimako da sauransu daga wasu ƙasashe na allies ɗinsu? Wannan sai hukuncin Ubangiji, sai wanda ya dogara ga Allah. Ƙasar Iran kenan. Saboda haka Iran, Allah ya ci gaba da baki nasara, Allah ya ci gaba da gwara ki bisa kan makiyanki. Mu muna bayan ki har illa masha Allah. Na gode. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bloomberg ta yi magana kan cewa so far yanzu ga 16 aircraft na ƙasar America Iran ta yi destroying su so far cikin kwana 22 da ake yaki. Yanzu ba maganar da ake yi kenan wa. Kuma ga ba ƙaramin hasara ba ne ba. Ina gaya muku wanga magana. Iran na buƙatar addu'a mu. Tun yanzu haka ana nan wa bumper to bumper. Ƙasar mamaya tana nan tana ɗiban zafi, tana ɗiban wuta. Maganan gada nake gaya muku. Saboda haka Allah ya ci gaba da ba Iran nasara. Allah ya ɗagwara ta bisa kan Wayannan azzaluman mutanen. Kada ku manta, kowane rana yakin da America take yana kusan inta kusan $2 billion ne. Ku buga ku gani, wanga bangaren kenan kawai, banda rayuka da sauransu da wasu abubuwa da suka ɓoye duk ba za su faɗi ba. Yau kwana 22 ana wanga yakin, 22 billion times 22, ku duba ku gani nawa ne zai baku. Ana magana kusan $50 billion kenan so far. Ga America ta yi tana requesting $200 billion wanda take nema ko ta halin kaka ta ƙara wanda zai za ta ci gaba da yaƙi. Economic nata yana crippling. Maganan ganin nake gaya muku. Saboda haka Allah ya ci gaba da ba Iran nasara. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. CBS News ta yi reporting cewa America tana shirye-shirye na yadda za ta yi invading ƙasar Iran, wai ma'ana su shiga ta ƙasa su tunkaro su kutsa cikin ƙasar Iran. A cikin plans ɗinsu da suke yi, wai suna son su kama hada sojoji, shugabannin sojojin Iran su kama su. Suna duban kamar Venezuela ne. Mutanen da kuka gaza cin yaƙi a Afghanistan, bayan kun ɗunguje gwamnatin Afghanistan, kun yi shekara 22 kuna kwaɗa, amma Taliban sai da suka yi succeeding kanku. A Vietnam haka kuka je kuka yi failing. A Somalia haka kuka je kuka yi failing. Bannan yanzu ku je ƙasa kamar Iran wadda take kwaɗa da ƙasashe superpower lokaci guda guda biyu, kuma ba su yi nasara kanta ba. Yanzu haka wai ta fara tura wasu rukuni suna nan sun shiga sun sauka a Middle East. To inda ma aka kai aka aje su, magana gada nake gaya muku, Shahed drone ya yi hitting wayannan wuraren, ba san iya casualties da aka samu ba. So saboda hakan ga America ta zama tana cikin wani mawuyacin hali, sun rasa yadda za su yi. Shi oga tariff, oga sanction ya rasa yadda zai yi, ga pressure na abokan hamayyan siyasa, abokan adawa, ga pressure na ƙasashen duniya wanda suke ganin laifin shi da ya je kai ma Iran hari har ya kashe shugabanta. Yayin da wasu suke cewa ba kowa ya dunguza shi ba, kamar Netanyahu shine ya dunguza shi ya sa America ta fada cikin wanga yaƙin da take da Iran. Su a tunaninsu ba san cewa an ce man propose, God dispose ba. Gada ku manta, China, Rasha da North Korea suna nan suna studying. Iran ba ta kai wurin da ta yi weakening da za ta ce wai tana neman taimako daga wata ƙasa ba wacce zo ta taimake ta ba. Halin ga da ake ciki, ita ko da yaushe abin take kira al'ummar musulmi su haɗa kawunan su. So saboda hakan ga ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nasaru minallahi, kuma mu ce Allahu akbar. Oga tariff, oga sanction ya ce yanzu America ta yi reaching wani wuri wanda yake za ta yanke hukuncin da yake ba don son ranta ba. Saboda haka kan yana ganin cewa za su fita daga cikin wannan yaƙin su ɗebe hannuwansu ciki. Masara tana jin wuta kenan. A masara na jin wuta kenan sosai fiye da yadda kuke zato. Ya ji wuya, economics nasu yana crippling, ana kashe musu sojoji, military hardwares nasu suna ci da wuta, ina gaya muku. Sannan ƙasar mamaya ta kai wani wurin da yake ba abin da ya rage. Me ya rage yanzu? Yan gine-gine kwara-kwara ne, saboda ƙasar mamaya na ƙara komawa kamar Gaza. Kun san na gaya muku bidiyon ma da ban sawa a nan saman gaba, ina yi amfani da hotuna, ya zo ya zama mini masifa. Shi ya kawo dalilin da yasa suka yi suspending wancan other account nawa wanda yake ina da followers kimanin 30,000 da wani abu, 34 ko da biyar ne ma nake gani. Sannan akwai tukuicin da suka bani sosai, amma ta sanadiyan wanga abun ni ban iya bari kuma ban wasawa. Saboda haka idan America ta fita daga cikin wannan yaƙin ta janye kanta, Israel ko yini guda ba ta iyawa, Iran za ta karkara murkushe ta da ita da dukkan shugabanninsu da suke jagora. Yau an waye gari Yahudawa sun koma kaman kusaye, suna rayuwa ƙarƙashin ƙasa ne cikin bunkers. Bunkers in ma is not safe, saboda Iran na amfani da abin bunker busters da take amfani da shi, wannan missiles ɗin da yake destroying bunkers, ya penetrating kuma ya tashi. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ci gaba da ba Iran nasara, Allah ya ɗagwara ta bisa kan makiyanta, Allah ya ɗagwara musulunci bisa kan kafirci. Nagode.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.